السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب المسلمون شركاء في ثلاث. Yace babi musulmai baki ɗaya sun haɗu a cikin haƙƙi cikin abubuwa guda uku. Menene waɗannan abubuwa guda uku? Qala haddathana Abdullah ibn Sa'id qala haddathana Abdullah ibn Khirash ibn Hawshab al-Shaybani an al-Awwam ibn Hawshab an Mujahid an Ibn Abbas qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna shuraka'u fi thalath, musulmai sun hadu a cikin abubuwa guda uku, kowa na da haƙƙi a ciki. Fil ma'i, ruwa, wal kala'i, da ciyawan kiwo, wan nari, da wuta. Wa thamanuhu haramun, ya ce yani kuɗin da za a karɓa na ruwa, shi ce wannan da'ifi ne, kauluhu wa thamanuhu haramun. Qala Abu Sa'id yani alma aljari, ruwan da ke gudu, ma'ana ruwa da ke tahowa daga Allah ne, ba kai kai channel ɗinka ba kai kai fiya wata ɗinka kamfani kana gyarawa kana sa a'a, kana da gona, wannan na da gona, wannan na da gona, to shikenan sai a bar kowa ya shayar da gonarsa. Sai dai ka'ida da manzo Allah ya saka, in ruwan na fitowa ne ta haka, wanda ke kusa da ruwan shine ake cewa yana sama kenan, sai a bar ya shayar da gonarsa, ya tare ruwan, ruwan ya je cikin garu ya ɗan ɗaga kaɗan, sai ya saka ma wannan, shi ma haka, shi ma haka, ko har kowa ya samu. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن يزيد قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, يتي منزو الله صلى الله عليه وسلم يتي ثلاث لا يمنعنا, أبو بوا غدا أكبا أرو وسبا حناس, الماء روا, والكلأ da ciyawan kiwo, wannar da wuta, wutan da ake amfani da ita. قال حدثنا عمار بن خالد الواسطي قال حدثنا علي بن غراب عن زهير بن مرزوق عن علي بن زيد بن جدعان عن سعيد بن المسيب عن عائشة أنها قالت, أكتنا أنا عائشة الله يكرمت داتتي, يا رسول الله, يا منزون الله صلى الله عليه وسلم, ما الشيء الذي لا يحل منعه, menene abin da ya haramta a hana airowan shi? Qala, sai ce alma'u wal milhu wan nar. Shi manzo Allah ya ambaci wayannan abubuwa guda uku. Qalat qultu ya rasulullah, sai nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadha alma'u qad arafnahu, mun san muhimmancin ruwa, fama balul milhi wan nar, to me kuma ya kawo gishiri da wuta? Qala, sai ce ya Humaira, man a'ta naran faka annama tasaddaqa bi jami'i ma andajat tilka nar, wanda ya ba da wuta kamar yayi sadaka da duk abin da wutan ta dafa aka ci abinci, duk abincin da wutar ta dafa kamar yayi sadaka da shi kenan. Wa man a'ta milhan, duk wanda ya ba da taimakon gishiri ko ya ba da kyautan gishiri, faka annama tasaddaqa bi jami'i ma tayyaba zalika al-milh, kamar yayi sadaka ne da duk abincin da aka sa gishirin yayi zaki aka ci. Wa man saqa musliman sharbatan min ma'in, duk wanda ya shayar da musulmi ruwa ko da kofi ɗaya ne, Haythu yujadu al-ma, ta inda akwai ruwa din, faka annama ataka raqabatan, ma'ana inda akwai ruwa, ruwa ba shi da wahala, sai ka shayar da musulmi kaman ka yanta wuyaye ne. Wa man saqa muslimatan sharbatan min ma'i, wanda kuma ya shayar da musulmi ruwa, haythu la yujadu al-ma'u, ta inda babu ruwan, ruwan na da kamfa, yana da wuya kaɗan, faka annama ahyaha, kaman ya rayar da wannan rai ne. Sanadul hadis da'if. Babu iqta'il anhar wal uyun, babin da ya zo na yanka kasa, figuna, gonaki ko kuwa idon ruwa a ba mutane. Ma'ana duk wanda ya ga wuri ko fili ko gona ko fegi ko menene, sai je ya yi apply, ya nema, sai jagora ya bayar ko. To yanzu sai abin ya zama ya ɗau wani sabon salo mai wahala. Za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi insha Allah. قال حدثنا محمد بن أبي عمر العدني قال حدثنا فرج بن سعيد ابن علقمة ابن سعيد ابن أبيض ابن حمال قال حدثني عمي ثابت ابن سعيد بن أبيض ابن حمال عن أبيه سعيد عن أبيه أبيض ابن حمال أنه أبوه أبيض بن حمال شي استقطع الملح الذي يقال له ملح صد مأرب. Shi ya je ya nemi cewa ga wani fili, wani filin gishiri ne, gona ce, rafi ne na gishiri. Ya ce ana ce da shi milhu saddi ma'arab. Saddi ma'arab kasan Bilkisu kenan, Yaman, kasan Yaman, shi ne suna tashin hankali yanzu a ciki, Allah ya kiyaye. Fa'aqta'ahu lahu, sai aka ce an bashi, jika an baka. Thumma innal Aqra ibn Habis at-Tamimi, sai wannan bawan Allah sahabi, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ya zo wajen manzo Allah sai ce, ya Rasulullah, inni qad waradtu milha fil jahiliyya wa huwa bi ardi laysa biha ma'un. To shi da aka bashi kasan gishiri din, sha ake ba zai amfani da shi ba sai ya haka rami, sai ya kashe kuɗi, sai ya yi wahala. Ba a san abin yana zube ne za a iya kowa zai iya zuwa ya deba ba, don an kafa doka cewa kowa yana da kowa shariki ne a ciki. To amma in an baka abin da zaka je ka yi kamfanin fiyo wata, ka kashe kuɗi, ka gyara ruwan, ka sa menene, ko aka baka gonan rafin gishiri din, ka je sai ka haka rami, sai an kashe kuɗi, sai ai gyare-gyare, wannan duk yayi. Amma sai aka ga wannan abin ai ya sami gara ba ne, ba abin da zai ta kwasa ne kawai abin da zai ci. Wa man waradahu akhazahu, ya ce ni naje ƙasar, naje rafin gishiri haka, wani abu ne ba wani abu ne, duk wanda ya wuce zai iya diba ya tafi, ba sai ya sha wahala ba shi. Wa huwa mithlul ma'il id, ai kamar ruwa ne wanda yake mai yawa, adda'im, wanda yake dawwamamme, wajen zai jima ana amfani da shi. To haka wanda ya samu mai kenan, ya samu gara ba ya samu arha. Manzo Allah ce yake in an bashi ba da zuwa zai ta kwasa ba, in ba haka ba ai kowa yana da musharaka a ciki kenan. Ce ake sai ya je ya haka rijiyar, sai ya yi wahala, ya kashe kuɗi, ya sa bohol, ya sa an ce alma'u shuraka, amma mutum ya je kafa kamfanin fiye wata, ya kawo magani, ya kawo injuna, ya kawo ma'aikata, sai a ce kare sayar da ruwa, zai sayar da ruwa, an gane ko? To wannan sai aka ce ai wannan rafin gishiri din ba wahala zai yi ba, yana nan ne makil mai dimbin yawa. Fastaqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abyad bin Hammal fi qati'atihi fil milh. Sai manzo Allah ya kira wannan sahabi da aka bashi wannan, fastaqalahu, ba kwacewa ya ba, sai ce abin da muke so shine ka janye kamar yadda wannan abin da aka baka. Sulhu kenan ko ƙarfi? Sulhu. Fastaqalahu ay talaba iqalatahu fil milh. Fa qala ay fil ard allati a'taha, gonan da manzo Allah ya bashi rafin gishiri kenan. Fa qala, sai ce qad aqaltuka minhu ala an taj'alahu minni sadaqa. Yace to ya manzo Allah, na yarda da abin da ka faɗa, amma da sharadi a sa ya zama sadaka, duk abin da aka samu zan samu lada a ciki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa minka sadaqatan, ya ce sadaqatu, eh ai maka haka ya zama sadaka. Wa huwa mithlu al-ma'il id wa man waradahu akhazahu, yana da wuri ne kaman yadda ka san ido ruwa mai yawa dawwamamme, kowa zai zo ya ɗebi ruwa ya tafi.
Ala farajun wa huwa al-yawma ala zalika. Har lokacin da ake magana nan haka abin yake. Manzo Allah ce to ka je ka muna son ka daga hannu ka janye ya dawo mallakan musulmai. Yace eh na yarda manzon Allah, amma fa ya zamo sadaka, na bayar da sadaka kenan in ta samu lada. Wa man warada akhadahu qala, bayan ya janye din da sulhu, manzo Allah ba ƙarfi ya nuna masa ba ko. Qala faqata lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ardan wa nakhlan. Shi manzo Allah ce je Jurf, akwai gonan dabino bil Jurf, Jurf muradin, ka je an baka maimakon wannan abin da aka karɓa a wajenka. Makanahu hina aqalahu minhu. Ya ga Jurf, Jurf wani wuri ne yana kusa da Madina ne, a lokacin da annoba ta yi tsanani, in wannan Jurfin ake nufi, manzo Allah ya addu'a ya ce Allah ya cire alwaba, mana humma, zazzaɓin da ya tsanani Madina, Allah ka cire shi ka kai shi Jurf. Sai koma Jurf. To Jurfin kuma yana wajen gari ne lokacin, daga baya kuma sai ya zo a hankali a hankali ya zo kusa da jami'ar Islamiyya yake. To sai ya zama kowa ya zauna waje, sai a ce mutanen wurin kullum suna da zazzaɓi, suna zazzaɓi. To ko addu'a aka yi ne ko menene dai da zazzaɓi ba zazzaɓi, yanzu ya zama yanzu ya zama cikin gari, kowa yana son waje. An ga abin da ya faru ko? Abin da ya zo ya nema, manzo Allah ya bashi ne da zimman ba haka zai ta morarsa ba, sai ya yi wahala, sai ya kashe kuɗi, sai ya haka rami. Sai aka zo aka ce ya manzo Allah, ai wannan abin fili yake kaman dawwamammen ruwa ne, ido ruwa ne da kowa zai yi zuwa ya ɗeba. To kaga ya samu abin da bai kamata ya samu ba ke. To sai manzon Allah ya kira shi, bai ce mun ƙwace wannan abin da muka baka ba, ce zaka mai dan muna wannan abin? Sai ce eh ya manzo Allah, na yarda zan mai dan muku, amma da sharafi ya zamo kamar na baku sadaka kenan, duk abin da aka samu ina da ladan sadaka. Manzo Allah ce ai maka wannan, ba karamci ba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai maka wannan. Bayan ai masa wannan kuma aka ce je ka Jurf, akwai babbar gona ta dabino, fili gona babba, je ka ɗauka maimakon wannan da aka karɓa. To haka ake yi. Kasancewa mutum yana lan safe ko gwamna ko sarki ko mai shugaba ko menene da menene, in abu ya zama hakki na mutum, wallahi ba a nuna mishi fin ƙarfi. In ka nuna fin ƙarfi, wallahi Allah zai kama ka kai ma wata rana don ya fi karfinka. In aka ga inda ake iya karɓan abin mutum, mallakar su ce, saya yayi, gada yayi, ko menene dai, sai aka wannan wajen yanzu yana buƙata mai da shi hanya ko makaranta ko wani abin masallaci ko wani abin da al'umma za ta fa'idantu, sai a kira shi a yi sulhu da shi. Wannan wajen naka al'umma tana bukatarsa, za mu karɓe wannan amma mu sanya ma wani wajen. Zai yadda ko ba zai yadda ba? Zai yadda har a zo a yi da ƙarfi? Zai yadda, zai ce ya bayar. To sai a je kafin a ƙwace wajen a yi abin da za a yi, ya zauna yana mafarki yaushe za a bashi, sai a je a nuna mishi ga inda za a baka, bai gaza wannan ba, inda zai samu amfani, zai ji daɗi shi ma, to sai a bashi. To kaga an kiyaye haƙƙin ɗan adam kenan, an kiyaye ‘yancin mallaka kenan a cikin addinin musulunci. Ba nashi ba ne da ya zo ya roka aka bashi, ya zama mai mallakarsa. To ba za a iya kwacewa kuma da ƙarfi ba fa. Shi yasa sai manzon Allah ya nemi sulhu da shi, zaka maido mana da wannan gonar? Yace eh zan maido, amma kuma fa ina da sharadi, zan maido amma ya zama kaman sadaka na bayar, duk wanda ya amfani da shi zan samu ladan sadaka. Manzon Allah ce an yadda ma a wannan. Bayan haka kuma manzon Allah ya ƙara nuna mishi kyawawan ɗabi'u, je ka Jurf, akwai gonan dabino an baka. Ya samu mai kenan, ga sadaka nan zai ta samun lada, ga kuma gona da aka bashi, watakila tafi wancan ko ta yi daidai da sai da aka yi mishi abin da hankalin shi kwanta, to shine za a zauna lafiya. Amma ana nuna fin ƙarfi, wallahi ba wanda zai ci nasara akan abin da yake ciki, ba wanda zai ci riba. Haƙƙoƙin mutane ba a nuna fin ƙarfi a ciki ko. Babu nahyi an bai'il ma'i, babin da ya zo na an hana a sayar da ruwa, ragowar ruwa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عامر بن دينار عن أبي المنهال سمعت إياس بن عبد المزني ورأى ناسا يبيعون الماء. شي wannan bawan Allah ya ga mutane suna sai da ruwa. Faqala la tabi'u al-ma'a, kada ku sayar da ruwa, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an yuba'a al-ma'u.
Ya hana a sayar da ragowar ruwa, ruwa ne na musulmi za su yi amfani da shi, sai kai ka zo ka sare kana sayar musu kuma, to ai baka da haƙƙi, ya zama kana karɓan haramun kenan. Yadda kake da haƙƙi akan ruwan, haka kowa ke da haƙƙi akan ruwa. Amma in waje mallakar ka ne kuma sai ka gyara, kai bohol, kai sa magani, aka sa, ka kawo leda ka saka ya zama fiye wata, za ka sayar ko ba za ka sayar ba? Za a sayar ko ba za a sayar ba? Za a sayar ko ba za a sayar ba? Dalili wannan gonar rafin gishiri da manzo Allah ya ba wannan bawan Allah, sai aka ce manzo Allah wannan fa ba wata wahala zai ba fa, sha ake an bashi ne sai ya haka rami, ya sa bohol, ya sa menene da menene duk a yana nan ne mai yawa ma kil zai ta amfani da shi. To sai aka rarrashe shi, aka karɓa, aka musanya masa gonar dabino. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an yuba alma, alaysa kadhalik? Saboda na ji manzon Allah ya hana a sayar da ragowar ruwa, mana in ka sha ka shayar da gonanka sai ka bar kowa shi ma ya sha ya shayar. Qala haddathana Ali ibn Muhammad wa Ibrahim ibn Sa'id al-Jawhari qala haddathana Waki' qala haddathana ibn Jurayj an Abi Zubair an Jabir qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai fadl al-ma'i. Nan ya kawo nassin abin da ake nufi an hana sai da ruwa, rago fadlil mai, ragowar ruwa. Ka sha ka shayar ka yi buƙata ka ga sauran ragowa, sai ka ce ba za ka bayar ba sai an saya, a'a sai ka bayar. Babu nahi amman fadlil ma'i liyamna bihal kala, babin da ya zo na an hana kana da ruwanka ka biya buƙata, sai kuma ka hana ka tsare kar ya je, ka tare ruwan kar ruwan ya je ya tafi har a samu da danshi waje, a samu ciyayi da dabbobi za su yi kiwo. Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Sufyan an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yamna ahadukum fadla ma'in liyamna bihi al-kala'a. Kada ɗayanku ya hana ya yi ruwan ragowar ruwa, wannan zai sa ya hana a samu ciyawa kenan. Ruwa ɗan adam zai ciyayi kuma fa dabbobi ko. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبدة بن سليمان عن حارثة عن عمرة عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمنع فضل الماء ولا يمنع نقع البئر. Yace ba a hana ragowar ruwa, la yumna'u naqrul bi'ri ay fadlu ma'iha, ragowar ruwan rijiya shi ma ba za a hana ba. Babu shurbi min al-awdiya wa miqdaru habs al-ma, babin da ya zo da za a sha ruwa a rafi, sa'an nan kuma gwargwadon yaya ne za a tare ruwan, ga gona ta, ga gonan wani, ga gonan wani, ga gonan wani, kowa na son gonansa ya sha. To wanda ke kusa da ruwan in ya shayar da gonansa yana da dama ya samu guzuri, ko sai ya sake kuma ruwan ya tafi wajen wannan, ya je wajen wannan, kafin ya kai ƙarshe shi kuma nashi ya bushe. To shine sai manzon Allah ya kawo tsarin yadda za a yi insha Allah. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الله بن الزبير أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في شراج الحرة. Wani suka yi bayahu, wani mutumin Madina Balansari suka yi jayayya da Zubair a cikin masha'i wajen shayar da gonakinsu, shirajul harra ke ne ce wa hiya masailul ma'i. Alharra wani wuri ne a cikin a Madina. To shine suka yi jayayya, kowa na da gona yana so ya shayar da shi. Allati yaskuna biha an-nakhla, da suke shayar da gonakin dabinonsu. Fa qala al-ansari, shebal ansari ya ce ma Zubairu, sarrih al-ma'a yamurru, fa aba alaihi, ka saki ruwan mana yana wucewa. Sai Zubairu ya ce a'a, kai kana gangare, in na saki ruwan ai zai je wajen ka, ni na rasa gona ta ta rasa kenan. Fahtasama inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai suka yi jayayya, sai aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce isqi ya Zubair thum Thumma arsil al-ma'a ila jarik. Sai manzo Allah ce ka shayar da gonanka, sannan ka saki ruwan kuma makocinka shi ma ya shayar da gonansa. Wannan hukunci da manzon Allah yayi, faqadibal ansariyu faqala, sai wannan da suke jayayya da Zubairu sai fushi ya ce, ya Rasulullah, an kana ibn ammatik, dan ya zamo dan ƴar uwan mahaifinka. Fatalawwana wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma qala, sai fuskan manzon Allah ta canza, ma'ana manzon Allah ya fushi kenan, sai ya ce, ya Zubair, iski, ka shayar da gonanka, thumma ihbisil ma'a hatta yarji'a ila al-jadri, sannan ka tare ruwan sai ya cika, ya cika, ya cika har ya koma jikin garu, ya an tare tariya kenan, an tare ruwan ya dan daga kaɗan, sannan ka sakan masa ya sha. Qala fa qala Zubair, wallahi, sai Zubair ya ce, na rantsi da Allah, inni la ahsibu hadhihi al-aya nazalat fi zalika, ai ina kyauta zaton cewa wannan aya ta sauko ne a cikin wannan matsalar da ta faru. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka, ayat alqur'ani ce ko, la yu'minuna, ba za su taba samun imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai in sun hukunta ka a cikin abin da yasa yake faruwa tsakaninsu. Wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, wannan ya ce ja ne, wannan ya ce fari ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To kuma kowa ba zai yarda da ra'ayin wani ba, tunda shi ma yana da ra'ayinsa. Wa zai zo ya yanke wannan rigiman? Sai a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sa'annan in ka zo ya manzon Allah ka zantar da hukunci, ka yanke hukunci kaza ne, to wanda hukuncin bai je maslahatinsa ba, to kada ya ji ma ba daɗi a cikin zuciyarsa, ya ji kunci a cikin zuciyarsa. Wa yusallimu taslima, sa'annan su mika wuya mikawa. Wannan ayan ka karanta ta, ka bincike ta, sai ka tausaya ma mutane. Fala, na rantsi, o rabbika, na rantsi da Ubangijinka, la yu'minuna, ina mana la yu'minuna? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukuntar da kai, kai ne mai hukunci, kai ne zaka zartar da hukunci, kai ne zaka warware rigiman, kai zaka fari yadda za a yi. Fi ma shajara bainahum, a cikin abin da yake faruwa tsakanin su na jayayya na musu, wannan ya ce wannan ne daidai, wannan ya ce wannan ne daidai, kowa na da abin shi kenan yana ganin daidai fa. Ba wai ka je kana jayayya da manzon Allah ko kana faɗa da manzon Allah ko kana kiyayya da manzon Allah ba fa. An fahimci aya ku? Sa'an nan manzo Allah ya zartar da hukunci kaza shine daidai, gaban kuna jayayya, ai sunna ita ce daidai, wannan ce a'a kaza shine daidai, sai manzo Allah ce sunna ita ce daidai. To da zaran manzo Allah ce sunna ita ce daidai, kai da ba sunna kake bi ba din, wai kada ka ji ma kunci a cikin ranka, ka mika wuya ka yadda, ka ji daɗin abin da manzo Allah ya faɗa din. Fi anfusihim harajun mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ina mana yusallimu taslima? Ina mana mika wuya? Yadda da me? Ka ce daga yau na jefar da kaza sai kaza, shikenan wa sallimu taslima kenan. Amma har ka saura kuma kana riƙe da shi, ma aslamta taslima. Sai a tafi a hankali, in ba haka ba wallahi mutum zai rasa imaninsa. Eh, shi yasa manzo Allah ce ka ciza sunna, ka ciza da hakorinka, in ka riƙe za a buge a kwabe, ka ciza kafin a ƙwace yana da wahala. An fahimta?
Sai mu koma a kan makalla za a yi ba ce da u inda ƙauli.
Inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mughamiri. Eh, da'u kull qawlin, wai ku rabu da duk wata magana inda qawli Muhammadin, matukan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matukan manzo Allah na da fada a ciki. Duk wani wanda ya faɗi magana aka ce ka jefar da shi tun daga abin da manzo Allah ya faɗa. To sai ya cika maganar da karin magana ce fa ma aminu fi dinihi ka mughamiri. Yau ce za a hada wanda ke da aminci a cikin addinin shi da wanda ke kasada. Ma'ana an kai riko da sunnar manzo Allah kana cikin aminci a cikin addininka. Don duk sa'an da ka zo lahira Allah ba zai taba tambaye kai ce don me ka karɓi abin da manzo Allah ya kawo ba, sai ka ce shi ka aiko min. Amma duk wani abin da ka karɓa Allah ce to shi na aiko ma. Sai ka ce me? Kana da amsa?
Wallahi tallahi ba amsa. To shi yasa ya ce fama aminu fi dinihi ka mughamirin, ba za a hada wanda ke cikin aminci a cikin addininsa ba kaman mughamirin. Mughamara shine kasada kenan, cinikin tangaran ko ganganci. Fama aminu fi dinihi ka mughamirin, ba za a hada wanda yake da aminci a cikin addinin shi ba da wanda ke kasada. Mughamara kenan, ganganci da addininka da imaninka. Sa'annan duk wanda kake karewa ɗin nan ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama ba zai taba shiga kabarin ka, zai je binne ka ne ya gama da kai, ya tafi ya barka, shi ma yana ta kansa ne a duniya kenan. Shi yake kai wajen kai yake zuwa ya karɓa a samu abin da zai ce zai biya bukatunsa, sannan ce shi lahira yana da lahira da zai baka, ya baka a duniya mana. In aka wayi gari ranar lahira ta kansa yake, shi ya san ma matsayinsa a lahira, balle har ya san me. Kar mutum ya yi sakaci. Eh. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا زكريا بن منظور ابن منظور ابن ثعلبة ابن أبي مالك قال حدثني محمد بن أبي عقبة ابن أبي مالك عن عمه ثعلبة بن أبي مالك قال قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في سيل مهزور. سيل مهزور اسم وادي لبني قريظة بحجاز، wani rafi ne, kwari ne na Bani Quraiza. Manzo Allah ya zartar da hukunci a cikin ruwan da magudanar ruwan. Al'a'la fawqa al-asfal yasqi al'a'la ila al-ka'bayn, wanda yake sama, ma'ana wanda ke da kusa da ruwan, she shayar da gonansa, sannan ya tare, ya yi tariya, ya guzuri zuwa daidan alka'abaini. Ina ayin alka'abaini? Daidan kafa idon sawu. In ka tare ya kai daidan wajen, ma'ana zai ishe ka ka shayar da komanka kafin har a dawo a kanka. In ka tare ya kai idon sawu, sai ka sakan musu. Yasqil a'la ila alka'baini thumma yursilu ila man huwa asfala minhu, sannan ka saki ruwan ya je wajen wanda ke kasa da kai, shi ma yayi haka, shi ma ya saka ma, har kowa ya sha. Adalci ake yi, saboda kowa na buƙatar ruwan. قال حدثنا أحمد بن عبد قال أنبأنا المغيرة ابن عبد الرحمن قال حدثني أبي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في سيل مهزور أن يمسك حتى يبلغ الكعبين ثم يرسل الماء. قال حدثنا أبو المغلس قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة عن إسحاق بن يحيى بن الوليد عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في شرب النخل من السيل. Manzo Allah ya zartar da hukunci za a shayar da gonaki daga gonakin dabino daga mashayin da in rafi. Annal a'la fal a'la yashrabu qabla al asfal, wanda ke sama zai sha kafin wanda ke kasa da shi. Wa yutraku al ma'u ila al ka'bayn, a bar ruwan har ya kai idon sawu. Thumma yursilu al ma' يرسل الماء إلى الأسفل الذي يليه، وكذلك حتى تنقضي الحوائد أو يفنى الماء. Haka har sai kowace gona ta sha ko har ruwan ya kare. Haka za a sha. An ka sha ka tare zuwa idon sawu, shi ka saka masa, shi ma ya shayar, ya tare zuwa idon sawu, shi ma ya saka masa, har a kai ƙarshe. Babu qismatul ma'i. قال حدثنا إبراهيم بن ربن رواكين قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي قال أنبأنا أبو الجعد عبد الرحمن ابن عبد الله عن كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف المزني عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبدأ بالخيل يوم وردها. Wannan hadisin da'ifi ne, amma abin da yake fada shine in an je wajen shayar da ruwa, ga ɗauki, ga rakumi, ga tima, ga komai da komai, dawaki da rakuma, sai ce a fara shayar da doki tukunna, dawaki tukunna, akai kan rakuma. Hadisin da'ifi ne jiddan. A fara shayar da wanda ya fi buƙata. قال حدثنا العباس ابن جعفر قال حدثنا موسى بن داود قال حدثنا محمد بن مسلم الطائفي عن عمرو بن دينار عن أبي الشعثاء عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي كل قسم قسم في الجاهلية Fa huwa ala ma qusima, duk rabon da aka yi a lokacin maguzanci, a lokacin jahiliya, to zai tafi haka nan tunda haka aka saba ana tafiya. Wa kullu qasmin adrakahu al-islam fa huwa ala qasm al-islam. Duk wani rabon ruwa da aka yi ko rabo da aka yi, musulunci ya zo ya raba, to dole a tafi kan tsarin musulunci din. Babu harimul bi'iri, babin da ya zo harimul bi'iri, ma'ana in kana da rijiya, to daga rijiyar zuwa ina ne inda ya kewaye shi zai zama boda kenan, zai zama mai daidan ina, daidan yawan wurin, taku nawa ne, ko girman nawa ne, ko tsawon nawa ne, ko faɗin nawa ne. Ma'ana ka haka rijiya, to akwai iyakan da shari'a ta iyakance maka, ko duk abin da ga dama za ka yi, ko a takura ma daga rijiyar shi kenan. To shine shi shari'a ta ce. Qala haddathana al-walid ibn amr ibn sukayn qala haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn al-musanna wa hawala as-sanad qala wa haddathana al-hasan ibn Muhammad ibn as-sabbah qala haddathana Abdul wahhab ibn ata'in qala haddathana isma'il al-makki an al-hasan عن عبد الله بن مغفل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي من حفر بئرا، وند دي حك ريجيا، فله 40 ذراعا عطنا لماشيته، yana da zira'i 40 inda zai iyakance inda dabbobin shi za su ta kwana, inda za su zauna, inda za su kwana, inda za su ci abinci, da za su, ma'ana daga rijiyar zuwa zira'i 40 duk harimul bi'ir kenan. قال حدثنا سهل بن أبي الصفدي قال حدثنا منصور بن صخير قال حدثنا ثابت بن محمد عن نافع أبي غالب عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حريم البئر مد رشائها. Wannan hadisin da'ifi ne, amma shi abin da ya fada wancan hadisi sai ne ce zira'i 40, wannan ya ce a'a maddu rasha'iha, ai in ka haka rijiya daidai kewayen rijiyar inda ke da danshi za a samu ciyayi sun fito, duk mallakanka ne. Zai kai zira'i 40 ɗin? Ba zai kai ba. To shi yasa sai a yi da mai yadda kuma saboda shi ne hadisi sahihi ko? Babu harimin shajari, babin da ya zo na iyakan bishiya. Ma'ana in ka dasa bishiya, bishiya ta girma, ma'ana daga ƙarƙashin bishiyan shine har zuwa sama daidai ba ka da ko allowance ko akwai allowance, akwai ɗan tazara da aka ya je ma ka yi iko da shi. قال حدثنا عبد ربي ابن خالد النميري أبو المغلس قال حدثنا الفضيل ابن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال أخبرني إسحاق بن يحيى ابن الوليد عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في النخلة والنخلتين والثلاثة للرجل في النخل. Yace manzo Allah ya zantar da hukunci bishiyar dabino ɗaya ko biyu ko uku mutum na da shi, fa yakhtalifuna fi huquqi zalik, sai a samu saɓani, to ya za a yi? Faqada anna li kulli nakhlatin min ulaika min al-asfal mablagu jaridaha harimun laha. Shi manzo Allah ce to ga bishiyoyin dabino din kowa na da shi. Shi manzo Allah ce to bishiyar dabino in ta kai sama ai za ta yi rassa haka ko daidai inda reshen ya tsaya, to kana da ikon waje. An fahimta? Ma'ana in aka ce za a yi amfani da ƙasar dabino har zuwa bishiyar baka da komai kenan shi bishiyar taka. To shi aka ce in bishiyar ta yi sama ai za ta kwanta haka ko? To ma'ana rassan daidai inda suka kwanta suka kai zai kai 40 zira'an ɗin? To amma ta bishiya aka ce iyakarsa kenan, saboda ai bishiya ba ɗaya bace ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Tun aka wannan na da kaza, wannan na da kaza, gwargwadon inda bishiyar rassan suka kwanta shine naka. Qala haddathana Sahal ibn Abi Sufadi. To yanzu manzo Allah ya shigo cikin aikin mai kenan.
Gona da mai kuma da dashe dawa hallan an sabe manzo Allah ba haka ba ne ba? Eh, duk wani abin da ka sani za mu yi rayuwa akai manzo Allah ya bayyana. To inda aka samu akasi sallallahu alaihi wasallam shine malami sai dai ka zo ka buɗe littafi ka karanta masallaci kai da almajiranka ba ku da ikon komai, sai dai ku rufe ku ajiye. Wanda ke da ikon zartarwa shi kuma ba shi da alaka da wani abin da ake karanta ko ya shaurara ma balle ya aiki da shi. Boko yayi tsarin da bature ya tsara akan shi zai tafi don abin da ya sani kenan. To shine abin da ya shigar da rayuwar mu duk cikin wahala ke. Amma ba ka ba duk wata wahala, duk wani wata mushkila manzo Allah ya warware ta tun shekara 1430 da yanzu da shida ne ko da bakwai? Da bakwai. To amma me yake faruwa? To haka manya suke tafiya. Sarki shine kaza, sarki shine malamai da sarakuna, komai yana tafiya ne me ya za a yi a tafiyar da rayuwar. Malamai sai su karanta abin da suka, sarki ya ce to muna son kaza kaza kaza, a yi mana bayani mai shari'a, shikenan sha zo akan haka ake kafa shari'a. To sai aka zo tafiya ta tafiya, sai aka zo in kai boko kai za ka shiga siyasa, in kai shiga siyasa kai za ka ci zaɓe, kai ne gwamna, kai ne shugaban kasa, kai ne har sarakunan ma suka zo suna kasa da yan gwamnoni ɗin. To shi kuma wanda zai shiga siyasa ya kafa gwamnati boko ya karanta. Eh? Wani kuma fa? Wanda ya za a yi mutum ya zama gwamna ba ɗan boko ba, bai boko ba. Abin da ya karanta kenan ba shi da alaka. In ya iya yi ma fatiha, in ya iya yi maka sallah ta lafiya, zai iya yin kabli da ba'adi, to shi kenan ya yi ƙoƙari. Wallahi tallahi ya yi ƙoƙari. Shekaru 20 da suka wuce muna karatun Buhari, muka zo lau anna ahadakum idza jama'a alau yaqul allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ciki ko cikin Buhari ko Tirmizi, Buhari ne dai don farko farko ne. Kashe gari Litinin wani babban mutum ya kai ƴaƴa da jikoki ya biyo na har gida da motarsa, ya ce jiya na an sa kasa, an sa NTA ta sa na ji karatu malam, na zo ka lakanta min wannan addu'a. Na ce ai tun da manzon Allah ya bayar da ni da kai duk ɗaya ne a ciki, ya lakanta muna kenan. Ma'ana bayan ya haifi da ƴaƴa da jikoki yanzu ya san wannan addu'a. To ya yi ƙoƙari ma da ya zama da girman kai zai ce a nuna masa, da da ya sani ba zai aiki da shi ba. To abin mamaki shine a nan shine to me ake koya mutane da carbinsa a hannu yake zo ya zo mai ba ya rabuwa da carbinsa a hannu, wallahi tallahi. Eh, saboda abubuwan da ake koya mutane daban, abubuwan da yake wajibi a koya mutane daban. In zan karantar da kai, amana ce na karantar da kai abin da manzo Allah ya faɗa. In na bar wannan na karantar da kai, na koya ma gadon gidanmu, gadon ubana da kakana da malamina da shehuna, abin da na gada, wallahi na ci amanarka, na ci amanarka daga duniya har lahira. Abinda aka ce da koya maka mai manzon Allah ya ce, ya manzon Allah ya yi, to shine na yi amana kenan, na ba da amana. Amma har na bar wannan na zo ina duk abin da za ka kare, wallahi ba za ka iya bari wannan abin ya zamo gaskiya ba. Kana kare abin da ranka ke so ne, kana kare abin da ka gada gidanku ne, kana kare abin da ubanka ke yi ne, kana kare abin da malaminka ke yi ne, kana kare abin da shehunka ke yi kenan. To duk waɗanda suka ɓata tun daga tarihin duniya har zuwa yau, me ya batar da su? Inna wajanna abana ala ummatin wa inna ala atharin muqtaduna. Qala awalau jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bi kafiruna. Duk waɗanda suka ɓata wallahi tallahi abin da suke yi ke. Sai dai ka kare abin da ranka ke so, ko abin da ka gada a gidanku, ko abin da malamin ka ya faɗa, ko shehunka, ko waliyinka, ko menene shi kake karewa, amma baka isa ka ce wannan abin shine gaskiya ba. Menene ke zama gaskiya? Abin da manzo Allah ya yarda da shi. Manzo Allah kadai shine abin da ya yarda da shi ko ya gani ya yarda da shi shine daidai, shine gaskiya. Amma banda manzon Allah babu wani makhluki da zai zamo abin da yake so ko ya yarda da shi ya zama gaskiya. A wannan kujera ce ta manzon Allah kadai, sai dai ka koye shi a ciki, ba ka zama kishiyarsa ba. An fahimta?
Amma abinda malami na ya fada, ko malaminka, ko ubana, ko ubanka, ko shehuna, ko shehunka, ko waliyina, ko waliyinka, wallahi tallahi sai an ɗora shi kan ma'auni. Abinda manzon Allah ya yi shine daidai, da in ka riƙe shi baka da hasara duniya da lahira. Amma don ina son kaza ina mara masa baya shi zama gaskiya? Don na gaji kaza ina mara masa baya shi zama gaskiya? Har abada, har abada ba zai tabbata. Ina amfanin aiko manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam? Babu. An fahimta? Akwai hatsari a cikin abin, son rai ne. Eh, son rai ne, son zuciya ne. قال حدثنا سهل بن أبي منكر تشكو قال حدثنا منصور بن سخير قال حدثنا ثابت بن محمد العبدي عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حريم النخلة مد جريدها. صحيح. باب من باع عقارا ولم يجعل ثمنه في مثله. Babin da ya zo wanda ya sayar da gonarsa ko filinsa bai saka kuɗin a cikin kwatankwacin wannan ba, ya je ya shigar da shi wani abin daban, to me ke hukunci? Hadisai ne guda biyu ko guda uku, to za a karanta su sai a mai da su abin aje a tattauna a fito da. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم ابن مهاجر عن عبد الملك بن عمير عن سعيد بن حريث قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man ba'a daran aw aqaran, duk wanda ya sayar da gidan shi ko gonarsa ko fulotinsa ko feginsa, wa falam yaj'al zamanahu fi mislihi, sa'annan kuɗin ya ɗauka duk baki ɗaya je wani abin daban da kuɗin, bai saka kuɗin a cikin fi mislihi. Ina ma'ana fi mislihi? Eh? Ya sai wani filin maimakon wannan, ko wani gidan maimakon wannan, to zai sai gidan, to me yasa ya sayar da wannan? Eh? Canzawa. Kana kaminan Allah yubaraka fihi, Allah ba zai kaga, Allah ba zai sa mishi albarka a cikin kuɗin ba. Jadiran aw khaliqan Allah yubaraka fihi. Hadisi na ɗaya kenan. A ba girgiza kai za ka yi ba, ana za a tattauna ne a ciki. Ai fi mislihi. To ina da gona ta ko ina da fili, ina kasuwanci ba kuɗi, ko kuɗi ya kare, Allah ya kiyaye, sai na sayar, sai na ji ina kasuwanci, sai Allah ba zai sa min albarka ba a ciki? Eh? To ya kuma kace zai sa albarka? Aka ce duk wani falam yaj'al thamanahu fi mislihi. Ina mana fi mislihi? Ina mana kwatankwacinta? Ma'ana na sayar da gona, kuɗin shan jin sai gona, na sayar da gida, sai jin sai gida. Eh? Eh?
Kamar misali mutum yana da gida ya sayar da gidan miliyan 3, akalla zai samu ko na miliyan 1 ne siya. A fahimta ta.
To ya sayar da gidan miliyan 3, kasuwancin shi kuma na buƙatar miliyan 3 ne ko miliyan 4. Shi yasa na ce ai za a kalmomi ne ai fi mislihi. Eh?
Wajen juya kuɗin kare basa a banza, bai juya ba, bai wani abu kamar misalin wannan ba. In ciniki ne,
Fi mislihi ba ku da magana ne na? To gashi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبيد الله بن عبد الحميد قال حدثني إسماعيل ابن إبراهيم ابن مهاجر عن عبد الملك ابن عمير عن عمرو بن حريث عن أخيه سعيد بن حريث عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال حدثنا هشام بن عمار وعمر بن رافع قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا أبو مالك النخعي عن يوسف ابن ميمون عن أبي عبيدة ابن حذيفة عن أبيه حذيفة ابن اليمان قال Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an karbo da sayyiduna Huzaifata ibn al-Yaman ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ba'a daran wa lam yaj'al thamanaha fi misliha lam yubarak lahu fiha. Man ba'a daran, wanda ya sayar da me, wa lam yaj'al thamanaha fi misliha, a cikin kwatankwacinsa. Ina mana misliya nan, ka sayar da gida ka sai gida ko kuwa aka sai me? To menene kamar gida? Wai wani abu kamar gida, bukka, ka je ka sai me? Gida aka ce. Ma'ana ka sayar da gida ka sai gida ke. Gashi man ba a daran wa lam yaj'al thamanaha fi misliha misl ad-dar, ko lam yubarak lahu fiha, wai kuɗin ba zai albarka ba.
Allah gafarta malam, wasu unguwannin ai sun fi wasu wuraren daraja. Kamar Nasarawa da
Eh, to shikenan, me yake nunawa?
Kamar aka sai da gida a Nasarawa, za a iya zuwa wata unguwa a siya, a samu kuma sauran kuɗi a yi buƙata.
Ma'ana rage tsawo kenan ko? In ka sayar naira miliyan 1, shi ka je ka samu na 500. To ya sayar ne don ya yi kasuwanci. Jari ya ba shi da jari. Ya sayar miliyan 1, kuma kasuwancin ma na buƙatar miliyan 1.5 ko miliyan 2. Sai je sayar, ya je sai gidan miliyan rabin miliyan, ya je da rabin miliyan cikin kasuwan?
Allah gafarta malam, idan ya sayar gaba ɗaya ba su da gida, iyalinsa kuma za su tozarta.
A zancen ba su da gida, suna da gidan da suke zaune. Kadara ce.
Eh, suna da gidan.
A ya.
Idan gidan kadara ce, in ya zuba a kasuwanci kwatankwacin kadara ce, tunda kadara dama ta kasuwanci, kila daga kasuwanci.
Daran aka ce, man ba a daran gida, wancan hadisin ardan gona, walam yaj'al thamanuha fi misliha, misliyan ake son a fito da shi, ya fara fitowa da shi ko? Wai in gidan kadara, me ina ma nan kadara? Eh? A wai in gidan kadara ne, in gidan kadara ya sayar, to kuɗin da ya karɓa, to mana kasuwanci shine misliha kenan ko? Misliya nan a cikin kasuwanci kenan?
Biya da kadarar gidan tunda kuɗin usuli ma daga kasuwanci.
Ga hadisai dai guda uku an kawo ko? In ba haka ba za a ce in kana da gonanka ko gidanka, in ka sayar da gida baka sai wani gidan ba, Allah ba zai sa albarka a cikin dukiyar ba. To in kana da abin da ya fi maka gidan muhimmanci kuma fa, kasuwanci, za ka aurar da ‘yarka fi misali hane? Za ka biya kuɗin makaranta, yara su biya kuɗin makaranta, kar a koro su. Eh? Za ka biya bashi, za ka biya ma hajiya ku tafi haji ku dawo, ba ku taba yin aikin haji ba, eh? Akwai me? Da me?
Aure biyan maka ita zuwa maka aiki ne wanda yake
A nassin hadisin abin da ake so cewa abin da ka sayar din, in baka ɗauki kuɗin ka sa cikin kwatankwacin shi ba, Allah ba zai sa maka albarka ba a ciki. Ma'anan Allah bai sa albarka ba, duke za ta narke kenan ko? Eh, to kaga matsalan ai tana da girma. To mece menene mislaha din? Eh?
Abin amfani kamar amfanin gida ko abin da mutum zai mura ake magana. Kan mutum ya albazaranci kawai ake magana.
To shikenan. Eh.
Gaskiya ya yi tsauri da yawa saboda duk wanda ya wallahi hakan ce take faruwa a kansa. Wanda duk ya sayar da inda kasuwancin baya tafiya. Kuɗin lalacewa.
A in ka kawo wannan matsalar ai da me yasa kasuwanci ba jarin shi ya karye ba ne ba? Shi malamin alafi misli hana? Matsala ce ta faru, kowa ba kasuwanci, jari duk yana kakarewa. Wannan jarin da yake aiki da shi din, shi ma ya sayar da gona ne ko gida ya sayar?
Ai da ba
Gona ce ya sayar ko gida ya sayar?
da ba shi da jarin da ya sai da gidan.
Ha, ina da jarin shi yana kasuwanci, sai jari ya karye, kuma ga kasuwanci dole, kasuwanci ba lalle ba ne ai duk ai kasuwanci ba, ai sana'a ba, ba lalle ne ai noma ba, ba lalle ai sana'a ba, to sai sayar da gidan shi don ya kara yayi noma ko ya kasuwanci ko ya menene da menene. Eh.
A fahimta ta hadisi abin da ke nuna shi ne mahimmancin gida.
Eh.
A bai kamata ba ce a sai da shi ba a yi wani abu da ko abu akalla abin da ya kai daidai da shi ko kuma abin da ya fi shi ba muhimmanci.
Ai mutum ya sayar da gida ya je ci gaba da noma fa, ba zai samu kuɗin da zai sai wani gidan ba? Ya ci gaba da kasuwanci fa, ba zai samu kuɗin da zai sai gidan sau biyu sau uku ba? A to ko gashi da fi misliha kalma ɗaya kenan aka ce ai tunanin kowa ya kasa. Eh. A an gama. Ina jin ka can. Eh. Eh? Ya ce wai fi misliha in ka sayar kai wani sana'a wata sana'a kai fi misliha. To me aka hana? Kada ka sayar da gidan ka aje kana zara kana ci a hankali har kuɗin ya kare. Ba haka ba da ba? To ina wa ya fada? Fi misliha ina jin ka. Eh? Eh? Abin da yake fada shine in ka sayar kai sana'a kai fi misliha, in ka sayar kai kasuwanci kai fi misliha, in ka sayar abin to me aka hana kenan? Ka sayar da gidan miliyan 1 ka ajiye kana zara ɗaya ɗaya kana kashewa. Ba haka fada ba? Wannan magana ba za ta samu shiga ba? Eh? To ba ni biro. Magaji. Wai. To gashi. An gani. To. Za a yi bincike kenan ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan kalma utitu jawami'ul kalim fi misliha, kowa ya rasa abin da zai tabbatar, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. Eh, ai an rufe babin, an ce ayi tunani kowa ya je ya bincike ya kawo. Eh, saura addu'a za a yi. Ya Allah madaukakin sarki, ga mu da tafukan mu muna dokonka don girman zatinka. Cututtuka sun yawa a gari, Allah ka yaye mana, Allah ka ba da lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, talauci yayi yawa, Allah ka canza mana daga talauci zuwa wadata. Allah ka farfado mana da kasuwanci da sana'a da albashi, ka sa albarka da allowance da fensho da duk abin da ɗan adam ke yi don ya rayu da iyalansa. Allah ka taimaka mana, ka sa mana albarka a ciki. Ya Allah madaukakin sarki, ga yadda rayuwa ta zamo, Allah ka shiryar da zukatan shugabanninmu su san hanyar da za su bi a ci nasara a cikin tafiya, ba hanyar da za a bi a kara shan wahala ba. Saboda waɗanda ake cewa sun kwashe dukiyar ƙasar, sun ɓarnata ƙasar, ma'ana su yanzu halin da ake ciki su ba sa jin ma ana yi. Talaka shi ne ke kara shan wahala saboda kuɗi ya ki shigowa kasuwa. Sai kuɗi ya shigo kasuwa, an biya masu aiki 'yan kwangila su shigo kasuwa sai abin su sai kaya, sa'an nan ɗan kasuwa shi ma ya samu kuɗi ya je sai wa matarsa abinci ya biya kuɗin makaranta. Allah ka shirya da zukatansu su fahimci wa'annan al'amurra. Allah ko menene muke ciki, ya Allah madaukakin sarki, ka saukan mana da rahmarka da albarkarka. Allahumma hadina fi man hadait, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم.
Fi misli.
Baya da buga ina
Zuwan ma ba wani.